Kotun da ke sauraron ƙorafe-ƙorafen al'amuran da suka gabata a zaɓen gwamnan a nan Kano ta yi watsi da buƙatar jam'iyyar APC wadda Nasiru Yusuf Gawuna ya wa takarar gwamna a cikinta, na ƙalubalantar sakamakon zaɓen da ya tabbatar da mutumin da ya lashe zaɓen ƙarƙashin jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari, Abba Kabir Yusuf, na ƙalubalantar nasarar da ya samu. A zaman shari'ar a yau dai kotun ta ce APC bata bi ka'idar shigar da ƙara a kotun ba, a don haka ne ma ta yi watsi da buƙatar tasu na ƙalubalantar zaɓen. Barista Bashir Yusuf Tudun Wuzirci shine lauyan jam'iyyar ta NNPP, ya kuma yi ƙarin haske akan haka.
Bashir Yusuf Tudun Wuzirci, lauyan jam'iyyar NNPP kuma mai bata shawara. To, mun tashi da safe da samun labarin cewa jam'iyyar APC da lauyoyinta sun je sun nemi kotu ta ba su umarni da su sadar da takardun kararsu da zababben gwamnan jihar Kano da kuma jam'iyyar NNPP ta hanyar substituted service, wato ta hanyar makale takardun a ofishin jam'iyyar NNPP da ke Kano, wanda hakan ya sa muka runguma muka je. Ni ina na samu zuwa kotun, kuma na faɗa kotun cewa wannan wani yunkuri ne wanda bai dace da shari'a ba, domin akwai ƙa'idoji da shari'a ta tanada yadda ake sabis na duk wani ƙorafi ko kuma takaddun kotu. Akwai hanyoyi da ake yi. Dole ne ka nemi wanda kake ƙara inda yake, ka sadar da shi da wannan takardu tukunna. Idan kai neme shi baka same shi ba, ko kuma yana gudun ya karɓi wannan takardu, shine za ka zo ka yi abin da ake cewa affidavit of service, a rubuta a tabbatar, sannan kotu ta zo ta ba da irin wannan nema da suka yi.
Ku ba su neme ku ba ne?
Ko ɗaya. War gaba ɗaya shi wannan petition ɗin nasu da suke faɗa sun shigar, maganar ma da ake yi har a yanzu da muka je tribunal ɗin ana yin stamping, ba su gama ba. Su saboda haka wani yunkuri ne kawai na sifalutin siyasar Kano, su tada hankalin mutane a fahimtar mu, saboda an tashi da maganganu suna ta faɗan cewa yau tribunal za ta zauna, za ta ba su oda. So mun fahimci cewa suna so su yi amfani da wannan ne domin su ja hankalin mabiyansu akan cewa gashi ma har an ba da oda.
Su suka kara ne ko sanarwa kai kara?
To, a kwafin shi korafin nasu, jam'iyyar APC ce ta yi kara, tana karan Injiniya Abba Kabir Yusuf, zababben gwamnan jihar Kano, da jam'iyyar NNPP da kuma hukumar zaɓe ta INEC. So haka ya sa na tashi a gaban ita tribunal ɗin, na yi masa magana kamar yadda kuka gani akan cewa wannan tsarin da suka biyo ba daidai ba ne kuma baya bisa ka'ida. Kuma alhamdulillahi su alkalan suka yarda cewa cushe ne suka yi, sun biyo ta hanyar da ba ita ta kamata ba, kuma suka kori dukkanin neman da suka yi, suka ce lallai su je su bi ka'idar da doka ta tanada. So wannan ya nuna cewa mutanen nan ba a shirye suke ba, kawai suna ta yunkuri ne don su ja hankalin mutane. Domin me na kin zuwa yanzu aka ce ka kasa samun ofishin jam'iyyar NNPP da yake kullum a buɗe? Petitions na House of Reps da House of Assembly an shigar da ya fi guda 10, duk sun je sun yi sabin jam'iyya kuma an karɓa. Me yasa sai na gwamna za a ce ba a je an kai musu ba, sai an zo an nemi oda?
Yanzu a ƙarshe, barista, mai ita kotu ta ce?
Kotu ta yarda da cewa ba su bi ka'ida ba, neman su baya kan ka'ida, shirme ne kuma takura. Ta kuma gaya musu cewa idan ba su shirya yin petition ɗin nan ba, su zo su rufe petition ɗinsu su kama gabansu. Abinda kotu ta faɗa musu kenan yau. Ta yi wannan zance ne irin na 'yan baki, ai ko ɗan bakin teburin shayi ma bai kamata yadda da wannan ba. Zance ne wanda ba shi da muhalli kwata-kwata, zance ne wanda a shari'ance duk wanda ya faɗe shi ma Bai kamata a saurare shi ba.
Zuwa yaushe za a dawo gaban kotu?
Ba har yanzu ai ita a yadda ake petition shine yanzu sun shigar da shi, daga ran da suka yi serving ɗinmu muna da kwana 21 da za mu mai da martani a rubuce. Sannan kuma suna da kwana 7 daga ran da muka yi filing da za su ba da further reply ko kuma abin da muke cewa petitioners reply. Sannan ne ma za a fara tunanin yaushe za a fara zama, don sai sun yi nema wanda ake ce masa sun nemi a sa case din under pre-trial, sannan ne za a zo a yi scheduling ran da za a fara zama a fara sauraron shari'a. Saboda haka har yanzu maganar da nake maka ba a yi service ba ma tukunmu, ba a ba mu ba, ballantana a yi maganar fara zama.